To, mun dai ji abin da anka faɗi a Faransanci, amma mu ƙara gane me anka ce, za mu sa Président Mato ya yi a Hausa, kahin Président Isufu shi ma ya yi a Zabarmanci.
Bismillah Mato. Bismillah Mato Président. Bismillah Mato Président. Bismillah Président Mato. Bismillah.
Wannan wanda muke ciki na Nasara na shekarar 2001, al'ummar Nijar gaba ɗayanta ta fuskanci sallar layya da muke fata a kanta. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi ibadarmu, ya sa alheri ne gare mu, ya zartar a zaɓen da aka yi bana a Nijar. Yin haka ya haifi gurɓacewar demokrasiya, lalacewar shari'a da zaman 'yancin 'yan ƙasa a ƙasar Nijar. Ya ku 'yan ƙasa, kuna tune da 18 ga watan Afrilu na shekarar 2021 a bana, a cikin wannan sanarwar da muka yi, mun yi Allah wadde da mulkin Renaissance na gwamnatin tarayya na rashin kan gadon siyasarsu, na rashin kan gadon zaman tare da ƙasashe. Wannan na shekarar bana ya gwada mu albazarracin da kuɗin ƙasa, ya gwada mu rashin kula cikakke na tsaro a cikin ƙasar Nijar. Don haka, muna gwada wannan hallaka ce zuwa ga 'yan ƙasar Nijar. Abin da ya dame mu ƙwarai shine ƙasarmu, ƙasar Nijar gaba ɗayanta ta shiga cikin mawuyacin hali daga ranar 2 da watan Afrilu na 2021 zuwa yau. A kan fannin tsaro, muna kwatantawa da tsanani har yanzu bai ja baya ba, kenan har yanzu bai ƙare ba. Hakan ya sa 'yan ƙasa gaba ɗaya da na gurare guri-guri daban-daban a Nijar suna jakuɗa daga wuraren da suke zamne da iyalinsu da arzikinsu. Abin nan ya haddasa mace-mace, kuma ya sa musamman mahi yawan mutanen nan daga cikinsu sun ji tsoro daga cikin rashin tsaro isasshe a ƙasa. Incin ƙasa a nan Nijar, mu muna ganin shi ne damar da muke da na rayuwa, rayuwa cikin shari'a ta gari, shi ne kuma a cikin cikakken tsaro, shi ne kuma a cikin tattalin arzikin ƙasa. Amma sai zamanto saboda haka muna ganin an yi rashin kula da sakaki wanda ya sa ƙungiyoyin siyasar mu na Coalition CAP 2021, ACC, FRC da Alliés, mun yi niyya, mun ce mun bijire ma wannan siyasa da ake yi a ƙasarmu. Mun ce kuma babu yadda za a yi tsaro da kwanciyar hankali su tabbata a ƙasar Nijar sai da yardar mu mu duka 'yan ƙasa, kuma sai da tsarinmu na mu 'yan ƙasa da kanmu. A fannin boko da tarbiyyantar da yara, gwamnatocin 'yan jam'iyyar PNDS Tarayya sun gana mu rashin tsaro, sun gana mu rishi iri-iri, sun gana mu asara da yawa. Lakwal ta taɓarɓare, ta zama kasuwa, kuma kafin PNDS Tarayya ta ɗauki mulki, mun lura da kashi 60 na mafi yawan yaranmu masu zuwa makaranta suna kaiwa ga aji na gaba, kashi 60 a bisa 100. Amma yau abin nan ya komo kashi 20 bisa 100. A wurinmu wannan abin asha ne, abin mu ce kawai ƙasarmu ta hallaka. Saboda haka, za mu yi yunƙuri na cewar da wanda ke da hannu a cikin wannan asha, a cikin wannan mugun aiki da aka aikata, Ya yi kuka da kanshi. Za mu ƙara hankali, mu ƙara lura don saboda karatun 'ya'yan Nijar da tarbiyyantar da su, a yi hangen nesa da nazari mai zurfi na sanin me muke so ga 'ya'yanmu su zama, me muke so a ƙasarmu saboda gobe. Ya ku 'yan Nijar maza da mata, mu ƙungiyoyin siyasa da ACC, FRC da Alliés, muna sanarwa ga dukkan magoya bayanmu da ba mu lamunci ba wannan Bazoum Mohamed zamanto shine wanda 'yan ƙasa suka zaɓa a matsayin shugaban ƙasa a Nijar. Kenan wannan yana nuna har yanzu muna biskan bakarmu. Akan haka ne muka ce akan an take hakkin kandidakinmu Alhaji Muhammad Usman a wannan kotun koli da mai kula da harkokin zaɓe da ake cewa Cour constitutionnelle da CENI, ƙungiyar da take da shirye-shiryen zaɓe, da mun shigar da ƙara a cikin kotun koli na majalisar ƙasashenmu na Afirka ta Yamma da ake cewa ECOWAS ko kuma CEDEAO a turanci. Kuma muna da burin cewar insha Allah za mu ci nasara. Akan haka, akan abokanmu wanda aka kama don saboda siyasa, mun lura cewa wa'ansu suna kaiwa cikas a zartar da harkokin shari'a saboda a sake su. To bisa kan wannan mun sanar da kwamitin wannan na ƙasa da ake ce ma CNDH, kwamiti ne wanda yake kula da 'yancin Adam. Don akan wannan iri-iri cin zarafi da ake ma mutane. Ƙungiyoyin siyasarmu na ACC, FRC, CAP 2021 da Alliés suna goyon bayan 'yan uwanmu na ƙasar Mali akan ƙoƙarin da suke na su kuɓutar da ƙasarsu daga mugun halin da take ciki na cikin rashin tsaro. Akan wannan muna tir da Allah wadai da kalamun da Bazoum Mohamed ya yi akan ma'aikatan yanzu na Mali. Alhali shi ne wanda ya hamɓarar da zaɓen da aka yi na ƙasa mai ba da mulki. Muna godiya ga wannan ma'aikatan Mali na yanzu saboda sun nuna tsinkaye mai kyau, sun nuna hulɗa da dangantakar da take tsakaninmu da ƙasar Mali. Ya ku 'yan ƙasar Nijar, a ganin haka da dukkan abubuwan da kuka sani da dukkan matsalolin da ake fuskanta a ƙasar Nijar, CAP 2021, ACC da FRC da Alliés, muna kira da babban murya ga magoya bayanmu da su ƙara kwantar da hankalinsu, su san da muna la'akari da komi da abin da ke faruwa, su yi hankali da wannan lallaɓa da wayon ƙya da Bazoum Mohamed yake gwadawa a ƙasar Nijar, kama da wane ɓata wane. Muna gwada tashin hankalinmu a kan taɓarɓarewar lakwal da rashin kula da ake ma 'ya'yan Nijar saboda 'yan ƙasa su zamanto shaidu. Muna tsananta cewa da mun gani mutanen wannan namu abokanmu da aka kama, ya kamata a san da ya dace dole a sake su cikin lokaci kankani. Muna magana da sunan shugaban ƙasa, da sunan shugabanmu na Lumana, Son Excellence Hama Amadou, Général à la retraite Moumouni Boureima, président na MPP muna tare Alhaji Abdou Mamman Lukoko, Monsieur Tahirou Seydou Maiyaki, Monsieur Anas Jibrilla na Debout Niger Debout, kuma da dukkan mutanen da aka kama sabilin wannan tashin hankula da aka yi akan zaɓuɓɓuka da aka yi na bana a février 2021. Bayan haka, muna sake ba da goyon bayanmu ga shugabanmu Alhaji Mamman Usman akan shi ne shugaban ƙasar Nijar a gare mu a daga shekarar. Bayan haka, muna kira da babban murya ga magoya bayanmu da su farga, su zamanto a shirye saboda kokowar gaba, saboda muna tsammanin wannan shine zamanto mu wajibi. Vive le Niger, vive la République, vive la démocratie. Fait à Niamey le 27 février.